Da irin wannan gaɓoɓin ne muke yawan magana ga masu shirya tarukan maulidai. Kaga ta taron maulidi ai ba komai illa kira zuwa ga yaban annabi, haka ne, ambatan annabi, girmama annabi. To amma kakan iya zuwa wurin waɗansu tarukan maulidin kaga in ban da rashin ladabi a janibin annabi kuma ba abin da ake aure. Yana faruwa. Ko ka zo wurin maulidi misali kaga ana kiɗa da rawa, ana cakuɗa maza da mata. Wannan kwata-kwata ba addinin Annabi Muhammadu ba ne. Ballantana har ya zama girmama shi, ballantana har ya zama soyayyar shi. Ba inda soyayyar manzo Allah sallallahu take halalta maka haram, babu. Ba inda take haramta halal, ba inda take halalta haram. Cakuɗa mata da maza, ana kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, ko me ake yi, ko ƙur'ani ake karantawa haramun ne. Ballantana ma ana karanta ƙur'ani, to ina maganar rawa? Ko misali, kaga san dai alƙur'ani shine gaban komai. Ina ce ƙarshen yaban annabi kenan a karanta alƙur'ani. To ko ƙur'ani kake karantawa ka cakuɗa mata da maza, ana cakuɗa, ana raye-raye da sauransu. Wannan kuskure ne, wannan baya cikin addinin musulunci, saɓan Allah ne ƙarara. Shi kuma saɓo, dan an yi saɓo cikin abu, to baya lalata mai kyau. Wato mai kyau mai kyau ne, mara kyau mara kyau ne, ko an cakuɗa su kowanne zaman kanshi yake. Ban gane ko an gane ba. Dan mutum ya je wurin aikin hajji ya yi sata, aikin hajji yana nan a abu mai kyau, satarsa sasa ce. Dan mutum ya je wajen aikin hajji ya yi 419, ko ya yi lalacewa, ya yi fasikanci a uzbillah, ko ya yi wani abu a aikin haji ko a umara ko a garin Maka ko a garin Madina, har yanzu dai mutunci da kimar waɗannan abubuwan da darajarsu yana nan a musulunci. Shi kuma abin da ya aikata shi ya shafa. So dan mutum ya je wurin maulidi ya yi kiɗe-kiɗe, shi yasa ma mu muka sa wa kanmu sharaɗi. Duk maulidin da muka san ana kiɗa da rawa ba ma zuwa, ko da ba a cakuɗa mata da mazan ba. Ko da ba a cakuɗa mata da mazan, in dai mun san za a yi kiɗa, marasa kamun kai matasa su tashi su yi rawa, to wallahi ba za mu je wurin ba. Ba mu zuwa irin waɗannan wuraren, saboda me? Saboda a zuwa irin wannan a ganka a ciki kaman ka barrantar, wato kaman barrarar da mutane da abin da suke yi ne, kana nuna abin da suke yi daidai ne. Idan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi, to a yi shi cikin cikar ladabi da nutsuwa da girmamawa, da kuma me, da kuma biya abubuwa ingantattu wanda suka inganta kitaban wa sunnatan ta hanyar magabata. Ko irin tsari dai wanda za a zauna a karanta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam irin na tsarin magabata, ishiriniya, alburda, hamziya, diwani, ɗaibatul garra, da la'ilul khairati da sauran makamantan wannan, bayan an karanta alqur'ani an buɗe da addu'a misali. In za a karanta sira, a karanta sira cikin abubuwan da suka inganta, ba su tamalmatu tamalmatu ba. An fahimta? A kawo abin da ya inganta wanda in an bi ka zaka ce ga inda na gan shi. A Bukhari na gano, ko a Muslim, ko a Tirmidhi, ko a Nasa'i, ko a Abu Dawud, ko Ibn Majah, ko a littafin sira na wane. Saboda haka a rashin ladabi ne irin waɗannan abubuwan, ko kuma mutum ya zo ya ta jawo waɗansu abubuwan da shi ma bai san me yake cewa ba. Ko ana mai ihu, ana ja ka tafi ne, ko ja mu je, ko menene, ko a ce wai ai arifi ne, ya san wasu abubuwan da malamai ba su sani ba. Wannan kuma duk ƙarya ce. Masu kirari ma ni a fahimta na kirari kuskure ne. Irin wannan kirarin da yara suke yi yanzu a wurin maulidi, a fahimta na wallahi kuskure ne. Kuma na sha magana daidai gwargwadon abin da zan iya yi tun ina Kano, tun ban zo Abuja ba. Na sha magana tun da aka ƙirƙiri kirarin. Tun da aka ƙirƙiri kirarin, ni har yanzu ban gamsu cewa irin wannan kirarin. Wato abubuwa guda biyu ne a cakuɗa wuri ɗaya. Shi yaban manzon Allah sason ta siga irin na kirari, in za a yi shi cikin ladabi kuma a faɗi kalamai masu kyau, abu mai kyau. Amma irin wannan yadda yaran Alhaji Sani Jambulo suke yi, wallahi tallahi kuskure ne. Duk da a mazhabin ba a fiye faɗan suna ba, amma ba laifi ba ne tun da suna yin ne. Ko irin wannan tsarin da suke yi, yaro ya zo yana ihu, yana faɗan abubuwa. Yanzu bara wani ya zo a wurin maulidi yana kirari.
Ya yi kirarin Annabi, ya zo yana kirarin da na Fatima. A lafazan da yake faɗa, akwai lafazin da ya faɗa a Larabci yana nuna yana da Fatima ya Allah ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ma bai san ma me yake cewa ba. Ya gama, na kira shi na ce, kalma kaza da ka faɗa me kace? Sai yake, "Maulana, Maulana, afwan." Kwata kwata bai san me yake cewa ba. Kawai duk abin da ya zo bakin shi na shirme faɗa yake. Wai Annabi yake wa kirari da Nana Fadima da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. To irin waɗannan abubuwan, in ba a tsaftace su ba, a tsarkake su daga wuraren maulidi ba, dole a samu masu zagin maulidi, kuma dole ka kasa kare maulidi. Misali, duk da masu zagin maulidi da sukan maulidi, su ma sun san ƙarya suke, sun san maulidi da ake yi ingantacce, gyararre, lafiyayye, sun kuma san irin waɗannan abubuwan na lalacewa da ake yi da sunan maulidi. Ko sun san masu yi daban, sun san masu yi ingantaccen maulidi daban. Yanzu kai zaka je gidan Shehu Ɗaya Usman Bauchi radiyallahu anhu, kaga ana maulidi, an kira ɗan mandiri yana kiɗa mandiri, mata suna tasowa suna rawa, ana liki, ko maza suna rawa, ko gidan Sheikh Abdul Fatihi, ko gidan Maulana Sheikh Ibrahim Sale, ko dai ɗaya daga waɗannan zawayan, ko kai ba wai su ba ma, aje su. Mu za ka zo nan maulidin nan masallacin, kaga wani ya shigo da mandirai zai mana kiɗa, zai ma fara, bai isa ba wallahi. Ko saboda mene? Saboda mun san ba daidai bane, ba daidai bane. Mu a ka'idar mu, a duk taron addini ba a haɗa maza da mata, na ɗaya kenan. Na biyu, ba a kiɗa da raye-raye. Na uku, ba a karanta abu sai wanda ya inganta, ma'ana ba a kirawo malami ya zo yana jawo abubuwan da shi ma bai san me yake cewa, bai san inda ya jiyo su ba. Mutane sun ƙi karatu amma sun naɗa kansu malamai dole, duk shi yake ja irin waɗannan abubuwa. Ko yaro ya ƙi zaunawa ya karatu, ya fara karatun islamiyya, ya ɗan gudu daga islamiyya, ya naɗa kan sha'iri, ko shi ne sha'iri ne misali. To duk shi yake sa ake faɗawa irin waɗannan kurakuran. Allah ya kiyaye. Wa izharul khushu'i wal inkisar, yace da kuma yayin ambatan manzala sallallahu alaihi wasallam dole a samu bayyana al khushu, dole a samu alamomi su riƙa bayyana.